Suna Injiniya Abubakar Sadiq Muhammad, ne MD na Ecomax Engineering Projects. Muna godiya ga mai girma gwamna da kuma gwamnatin Kano da ta gamu kwarewar mu da a wannan sana'a ta mu ta gine-gine, suka ba mu wannan katafaren aiki na council chamber. Mun kai yanzu advanced stage, mun kai advanced stage na finishes yanzu. Muna POP muna internally. Yanzu za mu fara installation na windows da window protection, sannan za mu fara floors. So insha Allah, expectation din mai kasa aiki yanzu ya kai inda ke da wahala. Finishes na ne ke ɗaukar lokaci because we have to expand, sai ka sa quality din abin da za a yi, kuma ɗauki lokaci a yi shi yadda ya kamata. Amma dai target din nan da wata 1 da zuwa wata 2 we should be able to hand over this project, insha Allah.
Zo yau mun dira cikin gidan gwamnati a fadar gwamnatin jihar Kano, inda mai girma gwamnan jihar Kano ba kawai a karkara da cikin ƙwaryar birnin Kano yake gabatar da ayyukan alkhairai ba, har cikin kanta fadar gwamnatin jihar Kano, don ƙara inganta structures ɗin da suke cikin wannan gidan gwamnati, wanda mutane sun sani wannan gidan gwamnati. Duk wanda ya shigo ya san shi shekara 20, 30 baya, ya san irin structures ɗin da ya sani su ne a cikin gidan. Yau mai girma gwamnan jihar Kano, His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf, yana modernizing ɗin structures ɗin da suke cikin wannan gida. Wannan mun zo mun duba wannan katafariyar council chamber da Ecomax contractors suke handling ɗinta. Mun zaga tare da masana da muke tafi da su, kuma alhamdulillahi, bisa inganci da muka gani, mun ji daɗi ƙwarai da gaske. Muna yabon wannan ɗan kwangila da a ci gaba da wannan aiki, a tabbatar da irin wannan inganci da kuma yadda ake aiki akan lokaci. Mun samu jawabai daga bakin ɗan kwangila cewar in Allah yadda nan da wata 2 suna kyautata zaton za su iya handing over wannan council chamber. Dan council chamber ba sai mun faɗi muhimmancin ta ba, a nan ne ake baje dukkan wata haja ta ayyukan alkhairai da ake so a assasawa wannan jiha tamu mai albarka. Da wannan muke kira ga al'umma a ci gaba da yi wa mai girma gwamnan jihar Kano addu'a akan Allah ya ci gaba da riko da hannayensa, ya kuma ci gaba da dafa masa, ya kuma yi masa maganin makaku wanda yanzu haka sun daina magana ayyuka ma a jihar, wanda mun kusa muna dab da sai mun riƙe hannunsu sannan za su gane gabas da arewa da kudu da yamma a wannan jiha. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Daga aiki bai mana ƙwauro ba.
Ƙuri'un mu bari ya asara ba.
Lallai laya ta yi kyan rufi, sai da ruwa za a yi maganar